Kana ga yanzu oga babu, an kama oga. Kula wannan sun kama shi.
Wallahi.
Yanzu yar kilon da muke sha ma wallahi babu, ta kare wallahi.
To yanzu yunwa ake ji, ga Allah ya sani ma an ce ya margaya.
Na lillahi. Na ji labari. Ina kula wannan ma. Kuma in yi magana mu ne a ruwa.
Da ƙoƙari ya ne fito da shi.
Ai yanzu hanyar kuɗin ce babu. Ka san dole sai mun sata muke kai wa buƙata zai siyar, mu ma mu samu, kuma ya samu.
To yanzu ya za a yi kawai ta yi mutum.
Shi ke ba wani ra'ayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Subhanallah. Hello? DCO, kana ina? Da Allah zo, zo gida ka samu da Allah, zo gida da Allah, ka zo shaf shaf da Allah. Yawwa, da Allah ka zo. Kai. Inna lillahi.
Kake gani da wannan gayan wanda muka kama, ai saboda haka dole mu ƙara jajircewa. Ina wannan yaron da kake ganin sa wajibo?
Gaskiya ne, wannan wajiba?
Wannan mun gama da shi.
Eh, a wannan ɗin sa ya kamata. Amin alaikum salam. Ah, barka.
Officer.
Barka.
Barka, DCO yana shi?
Eh, DCO yana ciki.
Ba yi magana sai.
Ba ma magana da shi. Yawa, bismillah. Ya ci shigo.
Assalamu alaikum.
Mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala shida zuwa bakwai a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2, gidan Sarkin Aski, da kuma Accra, a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka ƙara.
Na'am.
Tambayar da zan yi ma yanzu ita ce, a cikin abokanan Alhaji na kasuwancinsa babu wani wanda suke takun saka da shi haka?
Eh to.
Ko kuma gari wani abokin kasuwancin sa haka wadda suke kasuwanci tare haka ne.
Gaskiya sai dai ko babban ginshiƙin a kasuwancinsa da kuma wanda suke tafi da shi shine Alai Bala.
Abokinsa ne ko kuma dai kawai dai haka dai wani na daban ne?
Hakika kasuwanci gabaki ɗaya mata suke tafi da shi.
Abokinsa ne ke da?
Insha Allah. Na'am.
Zan je same shi, amma Alai Bala wanda yake tunani na Rijiyar Lemo?
Eh, shi ba.
Ko?
Shi ba, shi ba.
Abu ma abokinsa ne ke da?
Insha Allah, gabaki ɗaya na faɗa maka kamar da faɗa ma baya, dukkan kasuwancin su ma duk gabaki ɗaya tare suke yi.
To in Allah da zan same, zan yi bincike shi ma akan sa da yardar Allah.
To ba komai a DCO, a ci gaba da bincike na yadda ya kamata.
In Allah ya bincike Alhaji, baka da matsala Alhaji Umar. Insha Allah za a bincika.
Ina son hakan wallahi, a yi binciken yadda ya kamata, ba na son a tsaya a yi ba daidai ba.
Za a yi ba dai ba, aiki muna cikin aiki ne.
Ina son a yi A yi bincike ne tsatsaura wanda za a gano wanda ya aikata, kada a bari.
Shi ne in Allah da bincike za a yi bincike kamar yadda ka umarta haka.
Na'am.
Insha Allah zan je same shi ma, idan yana da wani haka wani wanda ya fi sani akan game da harkar al'amarin, shi ma za a tambaye shi da yardar Allah.
Na'am, a yi, yana da kyau.
Wannan shi ne.
A yi. Yanzu DCO, bari mu koma.
Koma za ka yi?
Eh wallahi, ina so da uzurirka na a can kafin zaman abin in kan akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce an abin nan.
Shi kenan. To shi
Kuma wannan rasuwar ta samu.
Shi ke da.
Bari mu koma da Sai an jima.
A gaida hajiya, na gaida hajiya. Shi ke da, Allah ya dare. Allah ya dare. A. Shi ke da. Allah ya
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit.
Ya ka ji da maganar mutuwar Alhaji Sani game da 'yan fashin da suka je suka kashe shi? Kai kasance dole ba zai iyo a ce mu bar wannan zancen haka ba.
Gaskiya ne wannan.
Dole sai ya kasance cewar mun samu wani ma'aikaci wanda za mu sa zai bincike a kai game da harkar kasuwancin da muke da shi. Ka san cewar akwai aikin da muka tsayar ba wanda mu karasa shi ba, kuma muna shirin karasar da shi. Yanzu kuma an zo an samu wasu kazaman 'yan daba sun hauro sun zo sun kashe shi. Kuma yanzu ka san cewa dole kasuwancin ba zai yi ba, dole sai da shi.
Dole sai da shi.
Kuma dole zai yi sai da shi. Ya kaga ba zai taɓa yiwa a ce mu tsaya mai ƙasa a gwiwa game da abin da suka aikata masa ba. Dole sai mun ɗauki mataki. Dole za a kawo ma'aikacin da zai bincike a kansa. Ka san ce ne ka tsayar mana da ranar da za mu je mu kama waɗansu hannu. Kai ka san cewar yadda muke kasuwanci da shi, muna harka ne ta siya da siyarwa daga ƙasa zuwa wata ƙasa. Muna harka ta wanda za mu karɓa ko a ba mu ko mu ba da. Yanzu dole sai mun samu ranar da za mu sa za mu je za mu kama waɗansu hannu game da abin da ya faru, kuma mu ɗora shi akan ayyukan da mahaifinsa ya mutu ya bar su. Kaga dole shi zai ɗauki nauyin su, kuma dole shi ya ɗora wa nauyinsa ma tun yana rayu. Kai ka san cewar Alhaji Sani yanda yake, muna harkoki da shi yanda ya kamata. To bari da mu yi tunda na san cewar. Amma alaikum salam.
Alhaji Bala yana nan?
Eh, waye ne?
Eh, police ne.
To ƙariso. Yana nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A gaide.
DCO ne?
Barka gari.
Ya an wuni lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Kalau wallahi.
To sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu sannu sannu.
Kuna nan ma?
Lafiya wallahi muna nan. To ba shi ruwa ya. Ka cire murhun mana.
Shiru kawai.
Yi wa Alhaji, ka san yanzu kisa kisa sun yawa.
Eh.
Isa za ka na jin wani lokacin ba ka na samun ma wallahi.
Kuma wallahi haka ne. Da fatan dai ana tafiyar da aiki yanda ya kamata.
Aiki alhamdulillah.
To sannu sannu.
Sannu sannu.
Ba shi ruwan ya.
Bismillah.
Ya ishe ga?
A ya Alhamdulillah.
A ka kara mana. Allah ka kara.
Alhamdulillah kuma.
To.
Alhamdulillah. Zuwa na yi wajenka domin ina kyautata zaton ko za ka san wayanda suke dan alaka da Alhaji Sani.
Eh, ƙwarai kuwa na sani. Domin
Ka san dalilin kisansa, an ce yara ne haka yan daba suka
Eh, ƙwarai da gaske na ji labarin. To amma ka gane akwai wani kazamin dan kuma yanzu ne muna tattaunawa. To amma ci gaba, yi bayani da abin da yake tafa da kai.
Oh, kuma tattaunawa kuke, za ku yi bincike ko dai kawai za ku je ta'aziya ne haka?
Eh, a za mu je masa ta'aziyya ne. Amma akwai wani kazamin dan daba.
Ko?
Wanda na san lokacin da yana raye, wanda suna takun saka da shi.
Suna takun
Suna takun saka da shi ba. Eh, akwai wani uban gidansa asali wanda baya so ya ga muna ci gaba da tafiyar da kasuwancin mu. Ina so ya san cewar ya za a iya kawo ƙarshen mu ni da shi.
Ko shine yasa ake turo masa yara?
Shi yasa ake turo masa yara. Akwai yaransa, ana ce masa wani yaransa dan daba.
Ko?
Wanda ya gagari mutane, wanda daga an kama shi ma an riƙe shi, yana da ɗaurin gindi manya wanda suke sa shi yake aikata abin da ya ga dama, wanda suke ga abu wanda zai kawo ƙarshen su.
Ko da ku an rufe shi suna saka ana
Ko da an rufe shi ba suna sawa ana fitowa da shi. Ana ce masa Wallo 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 sunansa. Eh, da Allah muna so a tsanantar da bincike ta yadda za a kama shi.
To yanzu Alhaji Sani, Shi Wallo Wallo yanzu a wani gari yake a zaune shi, ko a cikin garin sa Alhaji Sani yake?
Eh. A cikin garin sa yake. A cikin garin sa yake.
Yayin da aka kashe Alhaji Sani, ai ba a nan Najeriya aka
Ba a nan aka kashe shi ba, amma yana da sa hannu.
Kuma daga nan ya tura aka hare tura yara ƙasar waje can wajen sa.
To ai yana da ɗaurin gindi, akwai kuma wanda za su ba shi kuɗi ya je ya same shi a duk inda yake a duk faɗin duniyar nan.
Ko?
Ya same shi. Eh.
Yanzu Alhaji Sunusi yake abokin ka kowa?
Eh, Alhaji Sunusi.
Ban Allah, bayanin ku iri ɗaya ne ko kuma kai ma haka ne da naka daban haka?
Iri ne bayanin.
Ko? To yanzu Allah da Alhaji Bala. Insha Allah za mu je mu yi bincike, kuma kai ma ina tunanin bincike bai kare ba, domin za mu iya zuwa ƙarin bayani.
To shi ke madalla, na gode, na gode.
Sai an jima.
Sauka lafiya.
Barka da
A gaida gida. Madalla.
Mu huta lafiya.
Madalla, na gode.
Bismillahir rahmanir rahim.
Game da abin da binciken da muka ce za mu yi, kaga ta faɗi hannun sauƙi ma. Tun daga Allah ya kawo DCO ya zo, kuma shi ma yana kyautata zaton cewar zai gano wanda suka aikata wannan abin. Kaga cewar ya zama dole mu ba shi gudunmawa a game da abin da zai aikata. Ko ba haka ba ne ba? Dole sai mun ba shi gudunmawa sai daidai yadda ya kamata. A to tafiya kuma gobe ma Allah ya kai mu, ai sai mu je, ai ba gagara za ta yi ba. In Allah ya kai mu gobe sai mu je kawai.
Ba matsala, Allah ya kai mu gobe sai mu
Shi kenan. In Allah ya kai mu gobe za mu shiga. Za mu je.
In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target.
Alhaji, da Allah ka ce su bari in koma gidan.
Insha Allah duk inda Ladidi ta shiga, ni zan shiga kuma sai na dawo da ita.
Na gane wa'incan 'yan sanda guda biyun.
Na kallon yarinyar nan sai na ji kawai na wada da ita, ta farke ni.
Wannan shine dalilin ka da ya sa ka sace Ladidi?
To, mu dai mun waye gari ba ta, ba mu san kuma inda ta nufa ba.
Wallahi ba zan taɓa cin abinci ba matuƙa ban samu Ladidi na ba.
Ni dai ina son ta, amma ita bata riga ta amince da soyayya ta ba.
An sace Ladidi, mama? An sace ta.
Allah ya bayyana ta.
Na Ladidi, the series.
Ni Usama, na yi alkawarin cewa idan kika haɗa da Ladidi kika shirya mu, zan aure ki.
Kai a tunaninka a irin wani yanayin in kai min wannan bayanin zan yadda?
Me yasa?
Wannan kuma kai ta shafa.
Na Ladidi, the series.
Ya kai ka kalle ni, ƙarya kake, wallahi baka isa ba.
Dan uban ka gidan kuwa.
Dan allo, ka bari shugaba ya je ya dawo da ita mana. Allah ya sa kar a ganta ma ya huta. To bari ki ji, baki idan ba zai faɗi alheri ba gara ya yi shiru.
Ya za ki mai da ni makaryaci da girma na?
Me yake faruwa ne? Don na ga alamu akwai matsala.
Eh, matsalar ne take nema ta faru.
Daga ina matsalar take?
Na Ladidi, the series.
Salamu alaikum. Ya guri kuma.
Mana addu'a.
A mana addu'a. Mana addu'a. Mana addu'a.
Maganin masturbation cleanser kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala shida zuwa bakwai a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2, gidan Sarkin Aski, da kuma Accra, a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter.